Wallahi addini ma yana da 'yan gwatansa, kuma Allah ne ya yi, a gode wa Allah. Kar ka yi wasa da abin da Allah ya baka. Duk abin da Allah ya baka shine wanda Allah ya baka, ka tsaya akai. Amma abu kaman addinin Allah, musamman Alqur'ani, na daina walakanta shi, daina walakanta. Ana ce almajiri bayan da suka iya ne, babu karatun a makarantu, malaman su ba su da salary. To ya ba kuma za mu daina karatun Alqur'ani ne? Kuma wannan abun da muke kuna gani, suna ganin muna yawon nan, ko Allah zai tambaya, ya na ba kuɗi ku tsaya wa addini na, kun ji ku tsaya. To Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana. Muna gode wa iyayen yara da suka haƙura. Wallahi ba ku yi asara ba, wallahi ba ku yi asara ba. Yaran nan alhamdulillah yanzu a cikin immigration ma da ma da ta Alqur'ani, a cikin police ma da ta Alqur'ani, duk wani abu yau a cikin Najeriya, engineers me, muna da mahaddata Alqur'ani. Alhamdulillah an samu nasara. Ashe Alqur'ani da zama bawan Allah ba zai hana ka zama ma'aikacin gwamnati ba. Kuma ka more kenan, duniyan ka more, lahiran ka more. Dama ita zuciya ita ce Allah yake kallo. Allah bai kallon komai a cikin sai zuciyarka. In ta yi kyau, komai ya yi kyau. To ita koyon Qur'ani ya shiga, aikin kirki ya shiga, ita ce Allah yake kallo. Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya taimake mu. Hakika bana muna godiya wa Allah da irin abun da muka samu. Bara mun samu makarantunmu an samu mutum 1,600 bara muka samu. Alhamdulillahi, bana mun samu total na mata Alkur'ani ya.